Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Kamfanin Vedan Super Seasoning ya ɗauki nauyin kawo maku wannan shirin na daga marubutanmu.
A yayin da kake cin girki sai sa labba su motsa. Sinadarin Vedan Super Seasoning.
Ga jarumar ku wadda kuka fi so, Jamila na Gudu. Ku gafarce ni jama'a domin na katse muku sauraron rediyo. Wannan albishir yana da matuƙar mahimmanci. Ina murna Vedan sun kuma aiwatarwa.
Da daɗin sinadarin Vedan da kuka fi so na ₦10 an ƙara masa girma. Yanzu ya zo a babban fakiti fiye da da. Kuma ku ce me yana nan a ₦10. Ana nufin a samu ƙarin yawan Vedan a farashin shi na da ₦10. Zan sayi mai yawa.
Eh mana, kun ga yanzu sinadarin Vedan ya ƙara yawa a fakitinsa kuma a farashinsa na da. Saboda haka za ku dafa da daɗin abinci ga mutane da yawa. Sinadarin Vedan yana nan a ko'ina kuma an ƙara yawansa a babban fakiti a ₦10 kacal ba tare da farashinsa ya ƙaru ba.
To haka idan dai baku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda ta tuna da yadda ya dinga nuna kulawa ga matarsa. Abu kaɗan ya turo a duba masa ita. Wai tana ɗauke da tsohon ciki. Kai, wata dai irin kulawa yake bata. Za mu iya cewa ma idan muka yi la'akari da irin kulawar da ta dinga nuna mishi kamar tata tafi. Kai, abin dai nasa azimin ne. To me na jin haushinta? Ta yi aure, shi ma ya yi aure. Shi kenan kawai, ba sai zumuncin Allah ba. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar mu a yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Zuciyar mace mai rauni, duk da irin alwashin da ta ɗauka a kansa, sai da ya ci galabarta. Ta ba da kai bori ya hau, har ma suka zama tamkar babu wata matsalar da ta taɓa giltawa a tsakaninsu. Nasir kam gwanin iya tafiyar da mace ne, irin yadda yake mata dole ta sake da shi. Komin girman laifin da ya mata. To fa, ya tono wutar dafa kansa. Suhaila gaba ɗaya ta birkice mashi. Rashin arziki kala-kala duk dai akan 'yar ɗiyar. Kai, hata da Saminar wannan karan ba a barta a baya ba. Tsiyataku kala-kala. Nana kam 'yar kallo ce. Ta gama gane waɗannan matan ba san annabi ya faku ba. Burinsu a ko da yaushe su ne a sama. A take haƙƙin na ƙasansu, a ci zarafinsa, a keta alfarmarsa. Inda ta gama da su, duk irin tsokanar da suke yi a kanta ba ta taɓa ko ɗagawa ta dube su ba. Ko can baya tsautsayi ne, yanzu kam ta gama gane abin nasu ba mai yankewa ba ne. Tamkar ana girma ne ana cin ƙasa. Duniyar nawa take, gajen haƙuri ne kawai na ɗan adam, wata rana ko ita ko su wani zai wuce. Wato mutuwa, domin duniya ba matabbata ba ce ba, amma an manta da hakan, duniyar ce kaɗai ake hange. Zahirin gaskiya Abdulnasir ya sauya don ya ma gano kuskurensa akan yarinyar, don haka yake daɗa kyautata mata. Shi kam yana jin ta a zuciyarsa, ya haƙiƙance sosai. Rayuwarsa ba ta taɓa inganta ba tare da yarinyar ba. Duk irin juyin juya halin da aka yi mata, abin dai sai dai ya dawo kanta, lamarin ya zame tamkar wasan yara a tsakaninsu. Da inda aka so a kautar da kwanakin ƙarshen makon cikin kwanakinta, lamarin ya ci tura, abin kamar wani sihiri ko kuma shiri. Shi da kansa yakan zolaye ta da kwance kullin wannan sirri nata da ta hana 'yan uwanta sakewa da mai gidansu cikin kwanakin ƙarshen makon. Kamar a rana irin ta yau da yake hutun aiki ne, wato weekend, girkin ya faɗo kanta. Suna tare a falo cikin tsananin tarairayarta. Ta sallama ta shigo tare da 'yar ɗiyarta Baby Halima da ake mata laƙabi da Ummi. Aisha ce 'yar rakiyar. Kaina na ta nuna matuƙar farin cikinta, cike da ɗoki take mashi bayani. Duk da cewa duk ya bi ya takure ta ya hana ta miƙewa. Shi ma ya miƙe cikin nuna farin ciki. A'a, lalle ka yau muna da manyan baƙi a gidan namu. Matar babban yaya ce, kai lalle kam yau muna cikin farin ciki. Ta miƙe, shi ma miƙewar yayi. Mu je in taimaka miki da abin motsa bakin da za a kawo wa matar babban yayanmu. Kusan dai komai tare suka gabatar. Aisha na dariya ya ce, Aisha, ki bar dariyar nan. Yayar nan taki ta wuce komai a gare ni. Te dariya, yaya Nasir na gani. Amma dai ka zauna ka bar yaya Safiya. Ai wannan aikin nata ne. Ni dai ni da Safi jini da tsoka ne. Kuma hanta da jini ne, mutuka raba.
Sun jima suna ɗan barkwanci har Fati yana nanike ta da safinsa. Lamarin duk ya gundure ta, yana ƙoƙarin kunyata ta a gaban ƙannenta. Ko da yake Fatin matar yaya ce. Bayan tafiyar Nasir, Nana ta ja su cikin ƙuryar ɗaki. Ita kam tana jin Fati a ranta, Aisha kam tana can falo bisa kwamfuta. Aisha haziƙa ce kamar nazifinta, tana ƙanƙame da Ummi tamkar ta haɗiye ta da jinin jikinta. Yaya Fati, Yaya Mustapha ya yo miki wayau, sak Ummi shi ta biyo. Ta ɗan harare ta, banda fa son kai Safiya, ku fa 'yan uwan miji haka kuke. Ƙiri-ƙiri sai ku nuna bambanci cikin zolaya ta faɗi hakan. Nana ta dariya, haba Yaya Fati. Kada fa ki ce haka, ai ke tawa ce. Yaya Mustapha kam na bar wasu Khadija. Fati ta godiyar saƙon da aka aika wa Ummi, duk da dai cewa ta yi ƙorafin rashin zuwanta. Na so zuwa lokacin mai gidan baya so a yi nisan zango. Ina ko zai so wannan ƙauna haka? Kai gaskiya mijin nan naki yana son ki Safiya. Wannan soyewa haka? Ta miƙe tana faɗin, haba Yaya Fati. Haka dai suka dinga fira ta zumunci. Nana Safiya ta mata 19 ta arziki. Ko da yake galibin kayan na Ummi ne. Nasir ɗin ne duk ya ɗauki ɗawainiyar hakan. Bata sani ba sai ganin shi tai da kaya niki-niki. Suka yi sallama cikin kewar junansu. Amma mai sauraro, ɗan dakata ka ji, shin wai ka je kasuwa 'yan kwanakin nan? Tabbas da ka je, da za ka kula cewa waɗansu abubuwan mamaki sun faru. Vedan na ƙara sa abinci ya zama na daban kuma na musamman. Abin da zai sa mu ƙara dafa abinci mai daɗin ɗanɗano. An ƙara yawan Vedan a cikin fakitin nan na ₦10 ba tare da kuɗinsa ya ƙaru ba. A sabuwar jakka ta ₦10. Yanzu za ka iya ƙara abinci mai daɗin ɗanɗano. Don haka idan ka shiga kasuwa, ka nema kuma ka siya sabuwar babban fakitin Vedan na ₦10 domin kowa da kowa ya more abinci mai daɗi. Don haka kai mai neman abinci mai daɗin ɗanɗano ko kuma abincin da zai sa kowa ya lashe yatsu, maza shiga kasuwa yanzun nan ka siya sabon Vedan mai nauyin gram 7 a ₦10 kacal a duk wani girki mai daɗin ɗanɗano. Fakitin Vedan mai nauyin gram 7 a ₦10 yanzu ya ƙara girma amma akan farashin sanada.
A yayin da kake cin girki zai sa labba su motsa. Sinadarin Vedan Super Seasoning.
Ga jarumarku wadda kuka fi so, Jamila na Gudu, ku gafarce ni jama'a domin na katse muku sauraron rediyo. Wannan albishir yana da matuƙar mahimmanci, ina murna Vedan sun kuma aiwatarwa.
Da daɗin sinadarin Vedan da kuka fi so na ₦10 an ƙara masa girma. Yanzu ya zo a babban fakiti fiye da da. Kuma ku ce me, yana nan a ₦10. Ana nufin a samu ƙarin yawan Vedan a farashin shi na da ₦10. Zan sayi mai yawa.
Eh mana, kun ga yanzu sinadarin Vedan ya ƙara yawa a fakitinsa kuma a farashinsa na da. Saboda haka za ku dafa daddaɗan abinci ga mutane da yawa. Sinadarin Vedan yana nan a ko'ina kuma an ƙara yawansa a babban fakiti a ₦10 kacal ba tare da farashinsa ya ƙaru ba.
Barkanmu da dawowa, bari shirin ya ɗora. Ya gama cika ya batse har ma ƙiris ya rage ya fashe. Jira yake ta zo ya ji dalilin zuwan ta gidan yarinyar. Shin da wani izini ta je? Ko da yake Gwaggo ta shaida masa tare da izininta ta je gidan ƙanwar tasa. Karan farko ya ji cewa Gwaggon ta yi mashi ba daidai ba. Duk da dai cewa matsayinta ya zarta hakan, Fati kam ta daɗe da kwaɗayin ta je gurin Nana tun da ita ta ƙi zuwa. Haka nan ta ji ta kwanta mata. A gurguje suka yi sallama da Gwaggon da yake yau zai koma. Ta riske shi a mota cikin tsananin mamaki, ya haɗa kai ya ɗaure tamkar ba Mustapha ta da ta sani ba mai sauƙin mu'amala. Sai kuma ta tuna san baya ƙaunar wasa da aiki, mai yiwuwa daɗewar da ta yi, wadda za ta iya tilasta kwanansa a garin, wanda hakan na nufin rasa aikinsa, shine dalilin ɗaure mata. Sun yi nisa da tafiyar babu wanda ya tanka wani. Ta yi nufin kawar da shirin cikin bayyana masa ingantacciyar ƙaunar da ta gano a gidan 'yar uwarsa. Lamarin ya burge ta, duk da cewa shi ma ba baya ba ne ba, babu waigi ta shiga zayyana masa. Wani tsawa ya daka mata wanda har ya sa ta razana ba tare da ya dube ta ba. Ya ci gaba da tuƙinsa, ya shiga furta. Sautari ɗan adam bai cika gode wa ni'imar da Allah ya yi masa ba, yakan butulce masa ta hanyar hango abin da ya ɗare shi. Duban shi ta yi cikin tsananin mamaki, Mustapha, Ta faɗi a can ƙasan maƙoshinta, bai damu ba. To ki ji ki sani, ni ban iya tsegumi ba balle har in sa ido akan al'amarin da bai jiɓance ni ba. Shiru ce tana kallonsa cikin ƙunar rai. Ta rasa ta yadda za ta fassara lamarin, kawai sai ta ɗora kai a cinya ta rushe da kuka ta rufe idonta. Kwana da wuni Mustapha ya ba ta mamaki, sam ya ɗauke mata, ba ta ganin fara'arsa bare har ya mata kyautatawar nan tasa. Ta haƙura ta sabko ta nemi afuwarsa duk da cewa ba ta iya gano laifinta cikin lamarin ba. To amma da yake kan ya ɓata mata sau ɗaya ya kyautata mata sau babu iyaka. Suna tare da Nana a falo Abdulhadi ya shigo kai tsaye kamar yadda ya saba. A cikin zuciyarsa ya ayyana, na rantse da girman Allah Hadi zan taka maka birki. To amma irin matsayin Hadi a gurinsa bai bari ya yi masa hakan ba. Hadi ya murmushi saboda lura da abokinsa ya zame masa ci tare wasa banban. Ai idan da alƙawali babu 'yar haka tsakaninsu, musamman da yake ya fi kowa sanin nufinsa akan yarinyar. Suka gaisa duk da cewa babu takamaiman abin da ya kawo shi, ita kam tun da suka gaisa ko kallon inda yake bata yi ba. Sai dai tana kula da kallon da Nasir ɗin yake mata, kallo-kallo, harara-harara. Nufinsa ta shige cikin ɗakin. Ya shiga janta cikin yanayin da yake gwada mata, wannan amarci ya isa haka, ya kamata a sako mana bebi. Ko da yake mai gidan naki tala suru ne. Ya dariya, abokina kauce ka ba da guri kaga cikawa da aiki. Ya lura da sauyawarsa bai damu ba, so yake ya fahimta. Tunda ya ƙi fahimtar kuma sai miƙewa kawai yayi. Hadi, yana da kyau ka dinga tauna magana kafin furucinta. Wani abin yakan zurta wasa ne, yakan zamo tamkar cin fuska. Na lura kana zarmewa da yawa, lamarin aure ya fi gaban wasa. Mu je falo, ina ga can ya fi cancanta. Ya fice ba tare da ya jira shi ba. Shi kansa Hadin sai ya ji wani iri, sai kuma ya ja dogon tsakin da bai iya fitowa ba. Kawai, wai me kuma yake nufi ne akan ɗauka zai mata ƙorafi kamar yawancin lokuta, sai kuma akasin haka, illa dai ta lura da wani irin tsauri da ya ɗauka a gidansa, musamman ɓangaren ta. A wannan lokacin suka je umra, sun yi ibada, sun ziyarci wuraren tarihi. Ta yi kuka, ta yi addu'a ga iyayenta. Burin innata ta ziyarci ƙasa mai tsarki Allah bai nufa ba. Abin mamaki, a cikin ɗawafi ya dinga raɗa mata ta addu'a Allah ya ba su bebi masu yawa da tarin albarka. Jinsa kawai take, yaushe za ta mance da kalaminsa, shi da baya son haɗa zuri'a da ita. Ɓangaren kuɗin Saudiyya kauriyal, abin da ba a cewa komai a gurin Abdulnasir akan safinsa. Kaf kasuwan nan ta zamani da ke birnin Jidda suka dinga zagayawa. Kasuwa ce suka shiga wata wadda sai wane da wane, komai na ciki mai kuɗi ne. Wannan tafiya ta haifar da matsala mai tarin yawa musamman ta ɓangaren abokanan zamanta, duk da cewa ya fi sau shurin masaki fita da su ƙasashen ƙetare face ƙyashi da hassada, domin hatta hajiyarsa ta gwada ɓacin ranta har ma ta gindaya mashi wasu sharuɗa. Shi kam jin hajiyarsa kawai yake, yana dai biye mata ne don sauke nauyin biyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Amma hajiyarsa ta yi mashi bazata, ya rasa dalilin sauyawarta. Macen da ya santa da dattako. Cikin hukuncin Ubangiji, ciki ya samu a gurin Nana bayan faɗi tashin da aka sha, kasancewar an sha wahala kafin ta warware daga matsalar da ta samu a bakin mahaifa. To fa abin nema ya samu, wai matar falke ta haifi jaki. Lamarin da ban mamaki, wai Abdulnasir ke zakwaɗin cikin safinsa, safin da ya sha zubar mata da ciki da sahalewarsa, koko ya shirya karɓar haihuwar ne? A'a, ya sauya ne kawai. Mahaƙurci wata rana yakan zamo mawadaci ne. Gaskiya ne hakan, abin da galibi zuciyarta take raya mata kenan, duk da cewa har yanzu ta kasa sakin zuciyarta da shi. Don babu tabbas, musamman ma da irin Abdulnasir da yakan shayar da ita zuma da maɗaci a duk lokacin da ya ra'ayin hakan. Lamarin sai da taka tsantsan da kuma miƙa komai nata ga Ubangiji. Yanayin rayuwar tasu da bambanci, ta sauya ainin a dai irin yadda yake gwada mata. Duk da hakan takan so ya gwada adalci. Bata taɓa bari ta shiga haƙƙin wani ba don ta burge shi, ba kuma za ta burge shi ba, domin ba don ta burge ɗin ba take, sai don a kiyaye dokar Allah. Tsana da tsangwama daga kowane ɓangare sai dai a ja baki a tsuke. Yana cikin mammatsa mata ƙafafu, ya dube ta a lokacin da yake duban hoton innarta da ke Manne saman bangon ɗakin baccinta. Ya tuna da wani lokaci da ya ganta ido da ido cikin mawuyacin hali, lamarin da ya girgiza zuciyarsa. Ya hura idanunta da iskar bakinsa, "Kina kallon hoton inna ne?" Shiru te kawai, ya ja yatsun hannunta. "Ɗin nan take akwai matsala, akwai tarin ma'anoni a cikinta. Na sha bayyana hakan, kina da haƙuri da kau da kai, amma na lura kina da riƙo. Har yau har kwanan gobe, Safi, na lura kina tuhumata da rashin agazawa innarmu. Bayan ko ba haka bane ba." Ya shiga bata labari, bayan abin da ya gudana a tsakaninmu, zuciyata ta kasa aminta da rashin tallafa miki. Saboda shaiɗan ya gama yi min kururuwar buƙatuwar wani abu tare da ke. Na rasa sukunin zuciyata, na ji cewa ko da kuɗin da na mallaka za su ƙare, zan iya ɓatar da su. In dai a ƙoƙarin lafiyar mamanki ce. Na dubi kuɗin da ban san adadinsu ba na wuce gidanku. Abin mamaki, babu kowa, a rufe yake. Allah ya taimaka na ci karo da Baba Ahmadu cikin tsananin damuwa. Bayan ko na san cewa dattijo ne mai yalwar fuska ƙwarai, muna jin daɗin mu'amala da shi. Bisa matsawata na fahimci damuwarsa, na ji cewa kaya ya tsinke a gindin kaba. Ko da yake ko babu haka, ni mai iya tallafa masa ne saboda kyautatawar da ke tsakaninmu. Take muka wuce asibiti wurin innarki. Na yi mamakin rashin ganinki. A nan dai aka gabatar da duk abin da ya dace, sai dai kash. Idan kwanaki suka ƙare, babu tsimi babu dabara. A kan idona inna ta rasu, dattijuwar kirki. Na fahimci hakan ta la'akari da samun kyakkyawan ƙarshe. A taƙaice dai da ni aka yi har zana'idar innarmu. Na warware miki komai ne ba don ki ji cewa na yi wani abu ba, sai don kare kai daga duban da kike min. Zama ne na so da fahimtar juna nake so mu aiwatar da yadda Allah. Matsala ta ƙare idan dai daga ni Nasiru ne. Ta dube shi da ban mamaki har ma ta kasa ɓoyewa. Na yi mamaki, ko da yake Baffa ya gaya mana, sai dai cewa ban taɓa kawo kai ba ne ba. Ya dai ce mana ubangidansa na aiki ne. Ya abin yake ne Abdul Nasir, me alaƙar ka da Baffa ne? Na daɗe da fahimtar wani abu. Ya murmushi, ke babu wata alaƙa fa. Baffa ina jin sa tamkar mahaifina ne. Kin dai fi kowa sanin kyawawan ɗabi'unsa. Shikenan kawai aiki ne ya haɗa mu, amma ba a ƙarƙashina yake ba. Ta dube shi kamar dai bata yadda ba, sai dai kawai ta share. Baffa mu mai ƙaramin ƙarfi ne. Matsayi irin na Nasir ya fi gaban a haɗo su da baffanta. Ya datse ta, ni ma kamar ke ɗin wani abu ya tsaya min a rai Safi. Ta dube shi, menene abban Zubi? Ya haɗa hankalinsa, me alaƙar ku da Alhaji Lawai? Ina jin kin fahimta. Ta dube shi, me yasa kai min wannan tambayar? Ina dai son sani ne kawai. Ya faɗi ba tare da ƙosawa ba. Akwai alaƙa, zumunci ne kawai a tsakaninmu. Ta faɗi ba tare da nuna sha'awarta ba. Zumunci, zumunci kamar yaya? Zumunci dai da ka sani. Ya ɓata rai, da Allah, ai ta nake mun zama ɗaya ne. A nan fuskarta ta sauya. Wan mahaifina ne shi kenan ko Nasir? Ya cillo mata tambayar. Kusan haka, ko da yake shaƙiƙin mahaifina ne. Ya nuna matuƙar mamakinsa. Nana ta ci gaba da bashi labarin iyakar abin da take ganin za ta iya. Wani abin kam zuciya bata iya tona shi ba tare da matsayi ba. Tallafi da taimako da Malam Ahmadu da zuri'arsa suka basu. Kai, Nasir ya yi mamaki, ya tausaya musu ainin, ya kuma ƙara ganin ƙimar dattijon wato Malam Ahmadu. Amma fa ya yi shiru ya ɗan ja tsaki. Ban taɓa tsammanin haka ba, Alhaji Lawai wan mahaifinki ne? Ba tare da nuna damuwa ba ta ce, eh, me abin mamaki? Zumunci fa na kuɗi ne a wannan marrai. Kan shi na sama yana kallon silin, a'a ba dai rashin riƙe zumunci irin haka ba. Kai ta kaɗa, Nasir, ka san haka, kada ka yaudari kanka. Sai fa kana da shi ake yi da kai a cikin dukkanin al'amura, balle fa sha'anin da babu ko ɗigon zumunci. Rayuwar mu a yau fa haka ta koma, sai kana da shi kake mutum, ake kuma jerawa da kai har ma a yi mu'amala da kai, wato jari hujja. Kai ka fi kowa sanin wannan aƙida ta yi tasiri a zukatanmu. A ƙaramin misali, mai yasa aka tsane ni, ake ƙyamatar mu'amala da ni? Amsar saboda bani da komi, ba kuma 'yar mai komai bace ba, iyayena matalauta ne. Ka yi haƙuri fa, ko da yake har ga Allah ban cika jin zafin hakan ba, idan na tuna da mafi kusanci a gare ni sun nuna min wannan halin. Ya isa Safi ya datsa zancen ya kuma sauya maganar, kin san me?
Ni dai kin sa na ji kunyar Muhammadin nan. Wallahi ina ce shi ne mutumin da kika bayyana min akwai alkawari a tsakaninku, duk da cewa akwai wani sirri tare da yaron. Shi yasa ka kafa mishi karan tsana, ta zolaye shi. Ya yi tsaki, manta kawai, ashe ma mutumin Mustapha ne, ya ɗan ja tsaki. Shi yasa mana yake wani ɗaure fuska. Ashe da dalili, to kwalelansa Safi kam sai Nasir. To ni ma ya isa haka, tunda na taɓa masoyinki. A'a, ba masoyina bane ba, yayana ne. Kaga ko babu wanda zai so a ci zarafin ɗan uwansa. Ya dariya gami da jan karan hancinta. Wayau ko? Nana, ki furta kina son Nasir ko zuciyata ta sanyaya daga raɗaɗin da kika ɗoɗana mata. Ta dube shi ya saurin cewa, please Safi, ki ce kina son Nasir. Idan bana son ka zan zauna da kai ne? Ya nace, a'a, ni dai cewa ne ki ce kina sona. Ina son in ji wannan kalmar daga bakin Nana Safiya. Duban shi kawai take, da da hali da ta ce ai kai ma ban taɓa jin wannan kalmar daga bakinka ba. Amma sai ta share, ya matsa kawai sai ta shafa cikinta cikin lumshewar ido. Ina son bebin Nasir, har ga Allah wannan kalma ga Mustapha kaɗai ta santa. Ba komai bane face tsananin biyayya. Abin mamaki. Kulawar da yake bata babu magana, musamman a wannan lokaci da cikin ya tura kai watanni 5. Dan ma bata da girman ciki, ta yi wani irin kyau, fatar ta ta murje, ta yi ‘yar ƙiba, kai tamkar ta zauna a haka, abinda yawanci yake faɗi kenan. Ta yi kyau fiye da kowane lokaci. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi.